نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 16 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 7 ga watan 1 shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset ɗinmu na 839 daidai cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka na Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzonsa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria ya assasa a wannan gari kadai don cimma manufofin da awasa, da fatan Allah da nufi Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Kafin nan ga tambaya. Wannan ce, ana iya sittu Shawwal, ana iya yin sittu Shawwal ga bashi Ramadan? To, da yawa su malamai sun tafi cewa za a iya yi din ga bashi Ramadan, amma kuma a yi sittu Shawwal din. Wasu kuma irin su Malam Nasiruddin Albani da suka ce sam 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 ba zai yiwu ba, tunda ai ga farilla ga bashi ba a yi sadaka ba. Ana bin ka bashi zaka je kai sadaka ne? Ina fatan fahimta. To, amma dalilin wasu ka kafa shine a Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, ba ta samun rama azumin ta da Ramadan sai a watan Shawwal ɗin, sai a watan Sha'aban takan samu ta rama. Sai wasu suka ce to fahawal kalam shine, to kaga kenan dole ai akwai irin nan raga'ib na fulfuli din su Shawwal su Arafa su bai a ce ba ta wannan abubuwa din ba, kuma annabi bai hana ta ba, da dai wasu dalilan da malamai suka kawo akan wannan. Sai dai abin da mu ce shine abin da yafi shine mutum yayi ƙoƙari ya rama abin da ake bin sa sannan shi ta Shawwal. Amma idan ya zama lokaci ya ƙure, to shi su ta Shawwal da lokaci kuntatacce, sai a gabatar da wajibi mudayyak ko kuma al'ibada al-mudayyaqa wacce kira da lokaci. Shi kuma wannan tunda muwassa ne, sai a bashi lokacin da aka samu. Dan Allah ce ne fa'iddatun min ayyamin ukhar, Allah bai kayyade da wanne wata ko wanne kwanaki ba ne, an ce wasu kwanaki daban dai kawai. Jama'a na fatan fahimta. Amma abin da Nasiruddin Albani suka faɗa shine kwaɗaitawa da Allah ce sari'u wa sabiqu ɗin nan da na gaggauta aikin alkhairi, na'am yana nan. Da haka muna ƙarfafa mutane mutum ya gaggawa biyan bashin sa sannan yi wannan, amma in lokacin ba zai haɗa masa ba, babu laifi idan ya azumin Shawwal ɗin shi insha Allah ta'ala. Wannan tambaya kuma ya ce zakafin da kai ko daidai ne abin da wasu suke yi, ba sa fitar da ita a lokacin ta sai su bari lokacin kaka bayan an girbe amfanin gona sai su fitar da ita? Sannan zakafin da kai na faɗuwa akan mutum idan lokacin yin ta yayi bai samu yi ba saboda rashi. To tambaya biyu kenan. Wancan dai ba zakar kono suka yi ba. Mutum ya ƙin zakar kono, zakar kono ko zakar da kai shine Mudunnabu da ake barwa guda huɗu ko? Mudunnabu da ake barwa guda huɗu bayan an gama azumi kafin a je sallar idi. Bayan an gama azumi kafin a je sallar idi, kuma ya halasta a bayar kwana ɗaya ko kwana biyu kafin sallah ɗin. Ina fatan fahimta. To ita wannan zakkar tana da lokaci kamar da muka maganar azumin Shawwal yana da lokaci. Sun ma ta sittan min Shawwal. Akwai ibadu kula ibadu ta wata fuskar lokaci guda biyu ne. Akwai ibada mai raran lokaci, akwai ibada kuma mene mai kuntataccen lokaci. Kun fahimci wani abun ko? Wanda lokacinta mudayyaqun, iyakan lokacinta kenan take da shi, ba ta da wani. Wata kuma fa tana da shi har kuma a abin nan. Kun fahimci wani abun ko? Har ma a samu a maimaita a maimaita, yana da yaron lokaci. To shi wannan zakar fidaka yana ga cikin ibadun da annabi ya iyakance musu lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa duk wanda ya azumi, Allah ya raya mu ya kai ƙarshen azumi, ya fidda zakar konansa, za ta zama ciyarwa ga masakinai da tsarkake laifukan shi ne na lagawo da su wane ne. Sannan annabi ya ce to wanda ya bayar kafin a yi sallar idi, to wannan zakarsa ana sa rai amsasshiya ce, za ta yi mashi wancan services ɗin, taimakawa, infaƙi da kuma kankara ga zunubansa. Amma wanda ya bayar bayan an gama sallar idi fa, to ta zama common sadaka kawai, ba ta da wani additional value, ba ta wani ƙarin wata daraja akai. Da haka wanda yake da gangan ya bari sai wai kaka in yayi noma tukuna sannan ya fidda, to bata yi ba. Kun fahimci abun ko? Sannan ba wa bata yi ba, kuma ya saba manzon Allah. Saboda hadisin cewa farada Rasulullah yana cikin Sahih Bukhari mun karanta. Farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr, farlanta annabi. Ina fatan fahimta, laifi ne amma ga wanda ke da shi. Shine tambaya ta biyu. Wanda ke da shi zai iya ci da gidansa, yana da rara a ranar sallah, to wannan yana da shi. Rara kuma ba za ta shafi gobe da safe misali. Yau wato shi wajibi bara. Amma wanda bai da shi, kuta yaumin ba tawo kansa ba, sannan kuma babu bashi akan shi. Kun gane? Wanda bai da shi ba tawo kan shi ba, sannan kuma mene ba bashi za a ce sai ya biya. Allah samu dace. Ba kamar zakar kuɗi ba ne, ka ƙi barwa lokacin ka yayi. Kana bar a watan da muke ciki Zulqa'ada, lokaci yayi, ka lissafa kuɗi sun fitar, wajibi ka fita, amma sai baka bayar ba, sai baka bayar ba, to ana nan ana bin ka wannan har sai san da ka ba da shi. Amma ta zakar kono kuma fa ba ta da wannan siffa din. Allah sa jama'a an fahimci wannan abin. Allah samu dace. To dan ba manta ba, muna cikin littafin Kitabu Ahadisul Anbiya, muna babu, na'am.
Malam, ina da tambaya ne akan wannan zakar kunu ɗin.
Na'am.
Malam, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a yi wannan zakka, za a ba da abincin da waɗannan al'umman wurin suke.
Alayhi salatu wassalam.
An samu matsala, akwai nan kwanaki an yi wannan zakka kamar irin garin Abuja, in an kai musu shinkafa ko wani abu ba sa karɓa. To ya halasta a yi da madara haka da abin nan tunda suna karɓa?
Madara abinci ce?
Na'am.
Madara abinci ce?
A'a.
Ba ƙutu ba ne shi. Ƙut shine abin da ana ci ana ajiyewa. To daga cikin shi ake fitarwa. Abin da ya zama yana zama ɗu'uma, sannan kuma yuddakharu. Wannan wani babi ne in an je babin zakka, akwai da ke an wuce malam ta kile maka wannan bayani in so a baya. Ita a babin zakka wannan abin yana fitowa, abin da yake qut. To da haka ita madara ba ƙutu bace. Ina fatan fahimta. Yanzu mutum ba zai sha madara gwangwaɗe ka ce in ya ci abinci ba. Sai dai ka ce ya sha madara. Ina fatan in ka ba yara yanzu za su shanye kuma ba ce baba yunwa abinci. Ce ba kun ci abinci yanzu, a'a ba abincin madara muka sha. Ka san yaro bai ƙari bai ƙarya wani lokaci. Ina ba ta ka fahimta. Abin da su fitar shine su ba da zakkar shinkafa ɗin. Idan ba su da shinkafar da za su bayar tunda su 'yan Abuja ne ko kuma kowa ya wadatu a Abuja, wanda kuma ƙarya ne. Ina fatan fahimta. Ana zuwa wajen Bari ne, Gwagwalada ne, Karmu, wane ne, duk akwai wanda suke nema a guje. Ina fatan fahimta. In duk sun wadata sai a ɗauke ta cancikar a kai wani wajen wanda suke da buƙata. Tab, ina shinkafa yanzu a haddan ba sai ai wallahi ka fito da ita ka gani. Allah sa mu dace. Wallahu almusta'an. To ba manta ba cikin kitab ahadith al-anbiya, babu khalqi adam wa zurriyatihi, ko babun da ke bayanin halitta annabi Adam da zuri'arsa. A makon da ya gabata mun kwana hadisin Qutayba ibn Sa'id da Malai karanta na bayanin waɗanda za su shiga aljanna da irin kamannin 'yan aljanna da matan aljanna da sauran abubuwa dai na more rayuwa a ciki. Yau za mu tashi hadisin Musaddad inda Malai ce qala haddathana Musaddadun qala haddathana Yahya an Hisham bin Urwa an abihi an Zainaba bint Abi Salama an Ummi Salamata anna Umma Sulaimin qalat ya Rasulallah inna Allah la yastahi min al-haqq فهل على المرأة الغسل إذا احتملت؟ قال نعم إذا رأت الماء. فضحكت أم سلمة فقالت تحتلم المرأة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يشبه الولد. بخاري حدثنا مسدد، مال مسدد يا بام حديثي، قال حدثنا يحيى، يحيى بام حديثي، عن هشام دغ هشام ابن عروة عن أبيه دغ بابنسا عن زينب بنت أبي سلمة دغ زينب ‘yar أبي سلمة عن أم سلمة دغ أم سلمة أن أم سليم، cewa Ummu Sulaim imra'atun min al-ansar, wata mata ce cikin Ansarawa mai kazar kazar. Ka san wasu mata a cikin da'awa za ga Allah ya masu kazar kazar a ciki, sai ku jawo su ku ta ba su aiki. Wance ke ce mai kula da mata, ke ke kullum kullum masallaci, ke da ke kullum bayi, ke ce za a je jana wannan, sai ku ringa sa su haka. Annabi ringa ba ta aiki irin su Ummu Atiya. Tafiyar musulunci ana yi maza da mata ne, ba tafiya ce ta wariya ba, ce maza mata ku ninke a ɗaki ba ku da wani relevancy. A ba haka musulunci yake ba. Amma ana ba su aikin da ya dace da su, suna da shi kuma wanda maza ma ba za su iya ba. Ka lokacin kana so aiki dawo ma ka nemo matan ka sa su, in kana so a ci gaba da yin shi, kuma ka ba da instruction a amsa. Mu maza girman kai yayi yawa. Kana ɗauko wanda wani kai za ka sa aiki, kace ka sa wani shugaba a cikinsu, to fa shikenan sai ga an fara hararar juna. Sai ka zo ka tada ana ta rikici, shawara ta yi yawa. Amma wannan cewa za ka yi wance e ke za ki gana da duman nan, wance ke ce mai shara, wance kaza kaza, Allah muka raka daga hannu mai ku salati salati 10 ga annabi, shikenan daga ta kama daga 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 da malam. Ko mun can abun nan ko? Sannan suna zuwa ne za su da haka za su koyi menene abin yake su iya man tarbiya ƴaƴan namu, mu zauna lafiya, su ma su zauna lafiya. Amma in an ninke su a gida shikenan. To amma ba ku fahimci wani abun ba, muna nufin irin fita irin turawa da suke magana ba. Ba ina nufin irin yadda turawa suke cewa su fito su kankan kan da maza ba. Duk wanda ke mai hankali ya san Allah ya raba kowa aiki. Duk mai hankali in ba an ruɗa shi ba ya san Allah ya raba ya ba kowa aikin shi. Aikin namiji namiji ke yin sa, in mace ta yi ta shiga uku. Aikin mace mace ke, in namiji ya shiga uku. Allah ya riga ya raba. Ina fata an fahimci wannan abin. Amma a ce wai sai mata su ma sun zama sojoji su ma, to bismillah, ga nan sai ta zama sojojin, sai su zama direbobin manyan mota tanka, su ma suna tukawa da tifa. To bismillah, ga nan ta zama direban tifa din ita ba. Ko ba haka ba? A ita ma sai ta aiki a FCE, sai ta yi ABU ita ma, shikenan bismillah gashi nan duk su zo su yi ta yi din, ai gogayya. Sai ta haifar da matsala a kanta, ta haifar da matsala ga 'ya'yanta, ga kowa. A lokacin da wancan namiji ƙwara ɗaya da zai zo ya sama shine an ba shi ofis a FCE ko a ABU ko a Polytechnic ko a wani kaza da kaza, idan ya samu wannan ɗan albashin da a ba shi naira 80,000 ko 70,000, wancan wajen da waccan mata ta occupying, shi sai ya ɗauki irin ta guda uku da wani ɗan albashin ya kula da su, ya kula da rayuwarsu. Amma ita in ta riƙe wannan ofishin ita kaɗai, ita kuma za ka samu to ko kanta ba ta iya kula da shi ɗin kuma gashi ta daddafa waje kuma. Ko kun lura da abun? To kullum ta tana magana ɗan kunne ya ƙare, an canza gwal, za a canza kayan su kallon wajen, za a yi anko, duk nan kuɗin su ƙare ba wani fa'ida zai abu. Amma shi da wani ɗan aikin To cuta ce bature ya kullawa baƙaƙen fata da 'yan Asiya, ko mutane suka ansa ido rufe. Ina fatan fahimta. Amma kaga neman kuɗi, jihadi da irin nasu, neman kuɗi da irin nasu, taimakawa da komai da irin wanda ya dace da mata a rayuwarsu. Kana ba su lafiyar za ga suna yin shi wannan abu. Tarbiyyar 'ya'ya, kula da gida, wannan Allah sauƙaƙe musu wannan abun. Amma kai in aka baka riƙon jariri awa ɗaya maka yawa, awa ɗaya. Cikin mu akwai mai riƙe guda awa ɗaya? Eh? Cikin awa 24 ta baka awa ɗaya ta je ita bar ta huta. Ba zai yi ba ko? Eh? A ba ibidan shi biyu. Wai ji bai ce sai dan yana bacci ko ba haka ba. Eh? To kaga za a ta rikici ka juya shi na karasa ma ya zaka yi da shi. Amma ita fa awa 24 tana tare da shi. Ba shi kaɗai ba fa, ka duba baiwa da Allah wa mata fa. Ba shi kaɗai ba, ga wanda ta yaye, ga wannan a hannu, ga wancan ya fara shiga makaranta, ga wancan na ƙiriniya, ga kuma kai ba ta aiki a gidan. Amma Allah mata ƙwarar da take iya gudanar da wannan abin. Suna da bajin momari ake ce da su, Allah masa wannan baiwar. Shi ne a lokaci ɗaya suna yin abubuwa da yawa, wanda shi namiji bai da irin wannan abun kuma. Kuma Allah sai masu baiwar da sun kalli abu kawai. Yadda suke iya haddace abu da fahimtar shi a lokaci ɗaya, namiji bai wannan abun. Da haka jami'an tsaro suke amfani da mata a irin wayannan abubuwa. Idan ana so a gano asirinka sai a tura maka wata jami'an tsaro. To in ta shiga gidanka ta yi abu ɗaya biyu ko shikenan ta gama naƙalta, sai zo sai ta rubuta littafi a kanka. Kuma da wahala ta ga mutum ce a ta tun da ce ana taɓa a waje kaza na ga wani ga ma yadda aka yi ga kaza ga kaza ga kaza. Sai ta na ritin gaba da Allah masa wannan baiwar ta riƙe wannan ta goya shi yana kuka ko ta bashi nono, wannan zai ɓanna ta hana can ga girki kuma ta je ta juya da abin duk ku kallon da suke a gida. To tsakanin da Allah aka ce kai ka zo kai wannan. Ko ba haka ba? Kuma inda gane mu cutar mu ake ne, me yasa suke cewa wai a ba mata yanci? To a ba maza yanci su ma su ringa abin da mata suke. Me yasa suke so su kawo mata cikin aikin maza, ba za su kai maza cikin aikin mata ba? Kun suna cewa maza su ringa zama gida suna girki suna reno? A sai dai mata su fito su yi aiki. To su ko mata in suka rena bayo da Allah suka fito, to sun shiga uku su kuma. A ce ga faskare can ice mota ɗaya za a faskara. Eh, madam, eh, to bismillah, mu za mu ba da 50,000. Ta ce to bismillahir rahmanir rahim. Ta yaya ma za a fara tukuna? Ina fatan fahimta. Za a cire hijabin ne koko da hijabin za a yi? In tana faskarawa sai wani kumurci ya fito ya mata, ya za a kenan? Sai ta je ta tsulla a guje, wayyo na shiga uku. Amma namiji fa yana ganin kumurcin ya kai shi ma sai ya shirya kuma. Abokin damban shi ne. Ya faskare kuma bai gama ba yana neman wata motar. Kowa da yadda Allah ya jama'a. Lirjali nasibu mimma kasabu wal nisa'i nasibu maktasabna was'alullaha min fadlihi. Ina ba ta fahimta. Kowa dai da abin da Allah bashi. In Allah kai mu laccar da muke ta faɗa za mu yi ba da wannan ba dai haƙoƙin mata za a gwangwaje bayanai sosai akan wani abin dan a daina yaudarar maza da mata. Maza mafi yawa 'yan boko daga cikinmu da masu kuɗi da wanda kansu ya waye ana yaudarar su da wani maganin. Su ko mata dama sun yi nisa, har da rana aka ware masu Women's Day. Women's Day. Wai su fito su zanga-zanga su sai an ba su 'yanci. Ina fatan fahimta. Kuma ku duwa dan Allah gani. Da matar da ke zaune tana bin tsarin da Allah yi ta ƙarƙashin mijinta da ubanta da ƴaƴanta da yayyinta da ƴan ƙannanta, da wadda ta fito tana gogoro, wacce tafi zaman lafiya da kwanciyar hankali? Eh? Wacce da ke zaune a gida take kula da wani abun ta fi kwanciyar hankali. Don waccan sai ta gama wahala kuma ta zama mai ta yi a gida. To ta zo an ce ta yi digiri sai ta gama, ta yi an ce ƙara masa ta yi, ba miji. Na Malam Buhari, ina fatan fahimta. Ba miji kuma ba ɗa ba jika, shikenan gashi kuma ta yi gida, ta yi mota farado, ta yi waye gashi duk gashi nan kuma ta rasa me ke mata daɗi. Za ta mutu ba mai gado, ba ta san menene ma ke cikin duniya ba. Shi yasa sai ta fake da zina da ɗalibanta da abokan aikinta da kaza da kaza da kaza ta yi wani abu. In ciki suka ta kashe cikin kuma. Haka za a yi ta wahala a rayuwa da baƙin ciki, kullum ta kwanta cikin damuwa.
Sai kaga ta zo ƙarshe tana cewa to ina ma dai Allah ya sa ita ko rabin miji da ana samun rabi, ita da siya da kuɗi ma za ta yi. Suna nan da yawa. Hadith wala haraj. To wallahi mu ba Allah manzon Allah shine zaman lafiya jama'a. Wallahi tallahi addinin musulunci da kuke gani wallahi gata ne. Wallahi qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'una. Kun ga falala Allah, rahamarsa, addinin musulunci, Qur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi wannan shine falala ta asali. Ku yi farin ciki Allah ce da wannan falala da Allah ya baku. Ya fi wannan karma karma ku je kuna ta nema a duniya. Wa alaikum salam.
Malam, galibi na kan je ɗariƙa wani lokaci sukan buga misali da wannan aya, sai su ce da wannan aya ne suke fakewa suke maulidi.
Eh.
Bayan manzon Allah ake maulidi.
Allah shi kyauta, an mun sa masu naƙadi akan wannan abu. Malam Suleiman ya ce wannan ayar da muka ja wasu 'yan ɗariƙa wasu suna amfani da wajen kafa hujjar yin maulidi. Ai ba alamar maulidi a cikin wannan ayar. Inda gane ba maulidi ke magana ba, to inda maulidi take magana ko, to sai mu ji ya ake maulidin. Waye yi a cikin magabata? Annabi tun da shi aka sauka yayi? In bai ba kaka ce shine ko, to me yasa a sabon sa an samu wanda yi? Har su ƴan ɗariƙan su Shehu Sale su Ɗahiru Bauchi ba su taɓa cewa ga wani sahabi da yi ba. Kaga kenan ba ma'an aya ba kenan, domin in dai ma'anarta ne ba zai wuce a ce ashe shekarar 300 ba a samu wani cikin sahabbai, cikin manyan tabi'ai, tabi'i tabi'ina, abokai ƴan uwa, a ce ba wanda taɓa aiki da wannan ayar ba. Bai taɓa yiwuwa ba. A wannan kin to in kuwa ka kalli fassarar ayar ma kwata kwata ba ta da alaƙa. Dan sun ce fa khairu mimma yajma'una, sai ka fasa bi ma yajtami'una. Al-ijtima'u da al-jam'u ba ɗaya ba ne, ba ma'anarsa ɗaya. A larabcin ma ka ji bambanci, ijtama'a wannan kuma jama'a, ba ɗaya ba ne maganar. Ina fatan fahimci wannan abun. Kuma duk duniya kamar da Malam Albani ya ce babu wani malami ƙwara ɗaya a duniya da taɓa fassara ayar haka. Muna ko da littattafan tafsiri da aka rubuta na fassara Qur'ani tun daga tafsirin Ahlus sunna har na 'yan bid'a, mu'tazilawa, 'yan shi'a, duk wata tarka ba wanda wani tafsiri taɓa fassara wannan ayar haka. Sai su Ɗahir Bauchi masu tafsiri da ka. Allah shi kyauta. Yace anna Ummu Sulaiman, Ummu Sulaim imra'atun min al-ansar kenan, qalat tace ya Rasulullah, ya manzan Allah, inna Allah la yastahi min al-haq, lalle Allah madaukakin sarki baya jin kunya daga faɗin gaskiya. Fa hal alal mar'ati al-ghuslu idha talamat, shin akwai wanka akan mace idan ta mafarki? Wato kaga shin faɗa kenan. Wannan magana ta san abu ne da ake jin kunya faɗa. To amma ita magana gaskiya ce domin neman hukuncin Allah ne. Ya hukuncin Allah akan wannan abun? To amma kaga Allah bai ji kunya gaskiya, to ita ma ta fake da wannan kenan. Shi dan ka ce kai amma wannan Ummu Sulaim baki da kunya. Kun fahimta? Yawa. Da haka in ka san magana akwai ambiguity ko akwai abu, to kai mata shimfiɗa. Wannan tsari ne a musulunci. Kar ka zo ka ce to ai gaskiya ce kawai ka sake ta, gyara mata waje ka faɗa, ya rage kuma wanda ya ga dama ya wanda ya ga dama kuma ya bi, ya bari. Akwai wanka idza tamalat, idan mace ta mafarki, ma'ana ta mafarkin namiji na saduwa da ita, akwai wanka? Qala sai ce na'am. Annabi ce eh akwai wanka na janaba akan ta, amma da sharadin idza ra'atil ma'a, idan ta ga ruwa ya fito mata. Wa dhahikat Ummu Salama, sai Ummu Salama tana gefe sai ta dariya. Ba fa dariya irin kyakkyakya kowa ya gani ba haka, irin in ka ga za su dariya da a ɗan ja hijabi haka, ɗan sun koyar da kai haka aka ce ta yi, ta ɗan ja ta sun koyar da kai. Sai ta ce faƙala ta ce ta hatalimul mar'a, mace dama tana mafarki? Wato an san maza suna mafarkin saduwa da mata, amma dama mace na yi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da ita fi ma yushbihul walad, to da menene ɗa ke kama da uwarsa da danginta idan ita ba ta da mene ruwan da take ba da contribution wajen haifar ɗan? Ai da kenan inda mani namiji ke haifar ɗa kawai, to da duk zai zama irin dangin baban shi kenan. Kun fahimta? To amma tunda akwai contribution da take kawowa kenan, an fahimci wani abun ko? In ta kawo ya kawo, to shine sai a samu wanda ya fi galaba a ciki sai ya bayyana dangin mamansa, kamar da muka za mu ji a wani hadisan Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan ruwan namiji yayi galaba, ya fi yawa a ciki da kazar-kazar ko da mene da wasu siffofi dai, to sai ya zama mene, yaron ya fi kama da dangin babansa. Idan kuma na macen ya fi, sai zama ya fi kama da mene, dangin mamansa. Duk da wannan yana ga cikin topic da ake tattauna sosai. Wasu malaman kimiyya suna ganin anya wannan abun haka ne kuwa, saboda suna ganin kwai kwara ɗaya ne kawai ke shiga. An fahimta ko? A cikin ƴaƴan da ake fitarwa a mani suna da yawa, an ce wasu miliyoyi ne. Malam, guda nawa ne? Miliyan nawa ne aka ce? Nawa ne? Yan biology ku yi magana. Jani, miliyan 60 sun fi miliyan ko? To amma mene, ƙwara ɗaya ne a ciki zai zama ya samu ya shiga. Ita kuma sun ce ƙwai ƙwara ɗaya take ƙyanƙyashewa, take producing a mene, a wata. To shi ne kawai. Don haka suka ce su a wajen su mace ba ta da mani. Ina fatan fahimci wani abu. Amma a nan annabi ya fassara shi da alma'u, kuma sanannen abu ne cewa shari'a a hadisai da yawa ya zo da mene, su kiran sunan mani da mene, alma'u. Kamar da Allah ke cewa was sama'i wa tariq wa ma adraka al matariq ko an-najmu thaqib kullu nafsin lamma, sai ce mai gaba ayar, khuliqa min ma'in. Kaga Allah yake da mene, alma. Kamar hadisi ke ce alma'u min alma, hadisi ne shi ma. To nan ya ce wai daga wan idan idza ta, to kaga wannan hadisin zahira ne cewa mace tana da mani kenan ita ma, kamar da namiji yake da mani, sai dai ba dole zama siffar iri guda ɗaya ba saboda bambancin halitta din. To dan ya zama an yi haka, watakila mun zo mun ci gaba da hadisin, za mu ci karo da shi insha Allah, ko kuma in na gama bahasi akan matsalar watan sai mu zo mu biya bashin ita wannan matsala din don mu tantance shin malaman kimiyyar zamani suka dace ko mene. Domin hadisi yana cewa idan maniyin namiji ya riga shiga mahaifa, to sai ɗa ya zama namiji. Idan maniyin ƴa mace ya riga shiga mahaifa, sai ta zama ƴa mace. To su kuma kimiyyar zamani suna ganin a'a, ba haka ba ne abin. Sannan kuma suna ganin cewa ma ai kai miji ma kana iya determine wanne ɗa kake so, mace ko namiji, a wajen saduwar. Idan ya ba an sadu da mace bayan period ɗinta da kwanaki nawa ne, wannan calculation ɗin cikin ba ko wani sauran calculation ɗin suka yi. Allah ji kanku. Eh, Allah ji kanku. Yana nan akan suna ta bayani a kimiyyar ta tura. Ku je ku google ku ga irin wannan abubuwa ɗin. Ina fatan fahimta. In bayan wata ya wuce da kwana sha nawa ne, kwana 17 da yi ko kwana 6, idan mutum ya sadu, to ɗan zai zama namiji. Akwai duk kwanaki dan kana son ɗa mace ko kana son ƴa mace, su akwai lissafin da suke wannan abun. Amma shi kuma zahirin hadisi me yake cewa? Almusabaqa ce, wanda ya riga ya shiga shikenan, shine wannan. Ina fatan fahimta. So wajen kamanni fa, shi kuma hadisi sai nuna mene, wanda ya fi galaba a wajen adadin ruwa da quantity da menene. To wannan matsalar tana buƙatar bincike. Ni dai na rantsa da Allah, in dai hadisi ya ganta ba zai kuskure ba. Wallahi hadisin manzo Allah ba zai kuskure ba, sai dai su su kuskure, sai dai mai yiwuwa wani abu ya ɓace masa a cikin binciken. Kuma in dai za a cikin binciken nan, sai an gano cewa to hadisi ne nan kan hanyar da yake fa. Yawwa, dan har yau ba a taɓa kada hadisin manzon Allah ba sallallahu alaihi, kuma ba za a taɓa kayar ba, ba a taɓa kayarwa ba, ba a taɓa kayarwa ba. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. A ba dai abu zo daga Allah ko manzo Allah a samu wannan tarkani da kuke tsammani ba. Ina fata mun fahimci wannan abun. Last dai abubuwa dan kan buga misali da shi, da nuna mana aka cewa babu fa'ida ma a shayar da yaro nonon. Aka mace tana so aka haifi yaro a bashi madara kawai, ko ba haka ake ba? To amma yanzu duk asibitin da gaje a ba abin da suke ƙarfafa irin a ba yaro nono. Yanzu yaro na da aka haifa wanda yake kwance asibiti, wannan Osman, yanzu haka uwa take shan wahala. Sun ce dole ta bashi nonon nan, ga madara fa an siya. Har faɗa suke, dan menene kaza da kaza, su madaran ma kaza kaza, madaran ma ta isa mai rashin lafiya. Ce ikon Allah kuma yanzu kun zo wajen kenan. Shi ko tunin musunci ya nuna cewa fa'idar shayarwa, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'alal mauludi lahu rizquhunna, ka Allahu akbar, wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ka duba inda Allah ke bayani.
Cewa iyaye mata su da ke alhakin su shayar al'irda, ba a ce tukaffiluha ba ko tukaffiluhu ba, reno aka ce bai, irda aka ce ta shayar da ɗanta tsawon shekara 2 liman arada, amma fan ta ga dama, amma ƙasar shekara 2 za ta iya shayar da shi. To kuma sai Allah ishara gan to duk macen da ke shaye fa tana buƙatar cima mai kyau. Sai Allah ya ce wa alal mauludi lahu, sai ya ce rizquhunna, ya dinga kawo abin da ruwan zai dinga zuwa kawo abinci. Malam Suleiman, eh, ka ringa kawo kan rago, ina fatan fahimta. Eh, ba yanda maza ke rowa ba, ka so madara, ka so mata, tunda suna shan kunun kanwa ko, to ka so ka hada da kyau, ka su ka abin nan, a ringa gan tana sha ruwa amma tana gyagijewa, amma ban da shi ba kawai zai ta rikici ta samu je ta wallahi ka ji malam ya faɗa ko a to in faɗa shi nake cewa hawa babu shi kenan. To kun ga mu'ujiza ta Qur'ani a lafazin shi, shine Ibn Taymiyyah ke cewa kash, da ya san haka al'amari ke faru, da ya fa ba Qur'ani tsawon rayuwar shi a rayuwar da yake ciki. A zaman shi a kurkuku kawai ya sauke Qur'ani so 80 da ko biyu ko da uku a wannan rijiyar da aka sa shi 80 da wani abu sauka. A na 82 na ƙarshen ne ya rasu. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, a nan ya rasu. Amma ku duba Ibn Taymiyyah, amma yana wai da na sanin rashin ba Qur'ani lokaci. Ni wannan abin yana kwakwalata tana kasa gane wannan lamari mala. Na'am.
Abin da ke faruwa shine kafin a gane ma halittar cewa an ɗauki ciki, har yanzu bincike ya akwai wahala, ba a iya ganowa sai ya ɗan ɗauki lokaci kafin a iya ganowa.
Eh. Eh. Na'am.
Mafi sauƙi shine akwai wani hormone da ake dubawa kafin a gane ma an samu ciki.
Eh. An samu ciki, eh, na'am.
Wannan shi sa za a iya samun kuskure gaskiya a binciken da su
Na'am.
Akwai wani mai embryology, babban emeritus ne ma, ya wuce a
Na'am. Eh.
ɗan Canada ne, ina tunanin ko ya musulunta ko dai bai, amma dai yana professor na musulunci.
Allahu akbar. Na'am.
Shi da ya gama binciken shi gaba ɗaya ya dawo ya ce ai ya gano cewa Ƙur'ani ya yi shekarun da ya ɓata ya daɗe yana yi.
Eh. Gaskin eh, sallallahu alaihi wasallam.
Maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayoyin Ƙur'ani kaɗan sun yi bayani gaba ɗaya.
Eh, eh. Na'am.
Sai da ya sa a cikin introduction na littafin shi ba, ya sa yadda ake halittar mutum, yake cewa a in Muslim book, yake cewa nutfa, sai da ya sa kamar cingom haka.
Eh. Eh.
Sai da ya yi laminating ya sa a cikin introduction. Kuma har yanzu duk wanda ke medicine ko iya dole in dai ya ɗauki textbook ɗin sai ya ga wajen a introduction, sai da ya sake sa wannan.
Eh. Eh. Allahu akbar.
Sai ya ce kawai saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai a tunanin shi on later bai iya discovery ɗin da ya lokacin da ya faɗa lokacin duniya ba ta kai a nuna ta wannan ba, shi yasa ba, amma shi ya ce Qur'ani ba maganar mutum ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Eh. Ah.
Da haka a harkar abun gaskiya wanda suke nisa ma sun fi abun nan samun natsuwa da bayanan da musulunci ya yi.
Eh. Wanda suke zurfi a ciki. Na'am.
Saboda ba har yanzu dai binciken da
A wane mutum? Ai wannan malam su ci gaba da binciken nan. Kuma yawwa. Eh, su ci gaba da bincike kawai. Kamar yadda dokta ya ce haka ne. Mutumin da yake dan yafi ilimi yafi gigiwa. Amma wanda ya zurfi zurfi wallahi lokaci yafi natsuwa. Za ga ba su karo da wani abu ba, amma wanda dan fara sai an yi kuskure kaza rubbish, za je da tonan surutu din da giri ɗaya ke da shi watakila. Ina ba ta fahimta. Dr. Ladan na BBC, na ba BBC ba, Voice of America, ana kira shi wasan aka yi magana wata cuta, yayi bayani na ƙwaƙwalwa ne, aka yi bayani, ya ce kai, ya ce Halima ta ce na ta ce fa akwai inda in fa muka je kawai tsaya muke mu zara Allah iko kawai, ido kawai sai da yi. Ya ce iliminmu yana da iyaka, ba komai muka sani ba wani abu da haka tambayar na iya abin da ya faɗa kenan kawai akan shi. Wato wallahi arzikin kun ga wannan ayat, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Wallahi ku je ku yi nazarin wannan aya din. Wallahi Allah mama ya gama mana alkhairi gaba ɗaya a cikin Qur'ani da hadisi wallahi. To amma bakin cikin shine kawai ƙwaƙwalwa ta mutu. Ku je ku saurari ƙasar ɗin Malam Albani Sharhu Sunna, jammadatul uqul, hankali ya daskare, ba intaji, Ba bincike, ba research, ba tadabburin ayoyin yadda ya kamata. Haka ake tafiya kawai malam. Shi yasa duniya ta asara. Salmanin Auda ya rubuta littafin suna mai suna Ma za khasira alamu bin hita'il muslimina. Sunan littafin kenan, yana akan net ma. Wace irin asara duniya ta tafka sakamakon koma bayan musulmi? Ka je kanta ka sha mamaki gani. Allah dai ya samu dace. Wa alaikum salam. Ko hadisi ɗin ba mu gama fa yau.
Akwai wata likita pediatric doctor ce.
Wane?
Likita pediatric doctor ce sosai.
Na'am.
Da na taɓa mata tambaya akan rashin shayar da yaro ruwa lokacin da yake jariri har na tsawon wata 6.
Eh.
Sai take ce min su ma ba za su iya tsaftace ruwan da za su ba yaro 100% ba.
Na'am.
Kuma immune system ɗin yaro is not strong lokacin, cuta zai yi saurin kama shi hakan nan. Amma kuma ba abin da ake nema da yaro ya amfana da shi da babu shi a nonon mahaifiyar shi. Wannan kenan. Dama ina so in yi tambaya akan akwai abin da manzo Allah ya faɗa dangane da wannan abu. Na biyu kuma akwai wata mata da na ga tana ba yaron ta nono. Sai take ce musu, ku yaran yanzu ba ku san komai ba, yanga da gayu banza kuka iya. Ki zare ma in kina ba yaron ki nono, ki buɗe mai rigar shi, ki yi contact ɗin riga abin nan cikin shi da cikin ki sanda kike ba shi nono. Shi ne zai sa yaron ki ya ƙaunace ki, ya so ki, ya taimake ki irin ƙauna ta shiga tsakanin ki da shi sosai hakan nan.
To fa.
So dama wannan tambaya ta biyu kenan. To ita ma tana tambaya a kanta akwai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da shayar da yaro akan wannan abin da ta faɗa.
Dukkan wani abin da ka faɗa guda biyu jawo kun ji ta, ko da ke wani ya turo min da tambaya, ya turo min ta WhatsApp ne ko? Cewa in ana tambaya ba sa ji sai dai amsa ake je na bayar. Abin da wannan bawan Allah yake cewa shine akwai wata likita da suka yi magana ko? Cewa shayar da yaro nono ko ruwa. Ka san likitoci suna recommending cewa sai wata 6 ba a fara ba shi ruwa ba. Tana cewa to ruwan ba za su iya tsaftace ruwan da za a ba yaro ba, suna tsoron kada wani abu abin nan zai sha cuta ta same shi. Shi yasa suke faɗin wannan magana ɗin. Tambayar ta farko kenan, akwai hadisi ko aya da ta yi ishara kan wannan? Sannan magana ta biyu cewa yaro wata dattijuwa tana gawa wata mata cewa suna kuskure wajen shayar da yaro, an ninninke shi da kaya da waye da waye. Ya kamata a ce cikin fata cikin yaro tana manne da jikin fatar uwa ne lokacin take ba shi nono, haka ke kawo ƙauna da shaƙuwa da yaro ga wannan abin. Shi ne tambayar da yake, ko ba haka ba? Ko akwai hadisi? To ni dai ban sani ba. Ko akwai wani hadisi ishara akan wannan abubuwa. Amma maganar shayar da ruwa abin da muke cewa shine abu ne da yake buƙata. Shi nonon, eh, an ji akwai ruwa a cikin shi, amma wata nonon ta mai maiƙo ne. Wata nonon ta mata nonon ma da kake ba iri ɗaya ba ne malam. Yawa wata nata ruwa ne da madara yayi yawa a cikin shi, wanda kuma Allah na mata kaman daƙashi. Kun san daƙashi? Na'am? Ban ji ba. Ba farkon tatsa. Farkon wa aka tatsa nonon kana ga shi yana da wani kauri da wani maiƙo daban. Wata haka za ga nata kaman daƙashi yake haka, za ga shi yayi kaman kayan bawan Allah nan haka. Wata kuma za ga fari ɗin ne. Yawwa yelo yelo haka za ga wani abun nan ɗin saboda yadda Allah halicce shi. Sannan kuma wata mata Dr. ina jin Mandara ce ta faɗi magana ta ce ita tana recommending an gaba yaro a bashi, dan lokacin da Malam Musa Sabiyar gaba yaron shi ruwan Zamzam, ta ce a ita ta fi so a tafasa ruwa kawai a ringa bashi, tana ba da recommending saboda in ma akwai wasu cututtukan to immune ɗin shi zai iya sabawa da faɗa da wayannan abubuwa ɗin. Ina fatan fahimta. Kuma dukan ma yanzu iskar da muke shaƙa duka za a tace a nuna maka matsalar ta, duk kai ma cewa zaka mutu. Haka ne ko ba haka ba? Iskar da muke sha a yanzu da za a tara maka a samu microscope a nuna maka abubuwan da kake shaƙa. To amma Allah ya halatta mana abubuwan da ba sa zama suke kashe su a cikin abun nan. Haka ne ko ba haka ba? Ruwan muwa da muke sha yanzu, wannan kofi wutan da muke sha ba sai dai Allah ya kiyaye ba kawai. Akwai wani abinci ma da muke ci wanda ba sai dai Allah ya kiyaye ba ne? In dai auna za a yi.
A duk da mu mutu. To amma a cikin rahama Allah, Allah ya yi wasu abubuwa a cikin jiki malam waɗanda suke mayaƙa ne. Yawwa, wani abu na shiga wanda zai haifar da matsala, yanzu nan za su ƙirƙiri makaman yaƙan shi. Shi yasa aka ce IS take kashe mutane ko? Saboda ita kuma S, saboda sharrinta, ita waɗannan mayaƙan su take bi ta haɗiɗiye. Da haka dole jiki duk wata cutar da shiga za ta zauna ba mayaƙan. Ina fata mun fahimta. So Allah dai samu dace. To wannan kenan. Sannan maganar mai sha ta dinga shafa cikin shi, wallahi ban san wannan abun ba. Sai dai ni abun na fahimta, ban cika kaucewa a shawari irin dattawa irin waɗannan ba, in dai ba na ga zahirin saɓon Allah a cikin shi ba ko wani abu da yake da shakka a kansa. Ina fatan fahimta. Sannan kuma ba dole mutum ya gasgata shi ba, tunda ba wani karatu ne ka sani zo akan wannan lamari din ba. Ina fatan fahimta. So la alam ga wannan abin. In matarka ta ce za ta dinga ɗan fara cikin da, to shi kenan. In ta kuma za ce ta ninke shi da kayan shi na sanyi da wani gayu, shi kenan, ba ta laifi ba. Haka muke gani insha Allah. Dan da karatu ne Allah zai faɗe shi. Allah samu dace. To wallahu almusta'an. To kun ga amfanin ɗaliban Ahlus sunna sai ilimin kimiyya kenan kuma. Ina fatan fahimta. Kamata duk ɗalibin da yake tunanin ya zama malami a wannan zaman da muke ciki a yanzu, to yadda yake koyan karatun nahawu da sarfu da hadisi da fiqhu da abin nan, to ya dage koyi kimiyya. In ya tashi zai je jami'a zai karatu, ya je karanto wani darasi daga cikin darasin da yake ganin zai taya shi a cikin harkar da'awar shi din. Ina fatan fahimta. Medicine zai karanta, pharmacy zai karanta, engineering zai karanta, ICT zai karanta, computer science, ga sun darasa ma ni ban san iyakarsu ba. Jiya ma na shiga wani scholarship da America take barwa, ga sunan kwasa-kwasai wanda ma ban taɓa jin sunansa ba, ga sunan. Kuma da wasu da yawansu ma ko sababbi ne, kuma suna da alaƙa da rayuwa ta yanzu. Ina fatan fahimta. Domin zai taimaka maka wajen fahimtar zamanin da fassara shi. In ba haka ba, abin zai faru shine sai gaskiya ta zo maka a zamanance, saboda duhun kai sai ka ƙareta ta. Ina fata mun fahimci wani abun. Saboda ta zo maka a mene? A zamanance, a yadda ba za ka gane ba. Kun fahimta? Ko kuma amfani da duhun kanka a kawo maka ƙarya, a mata zane, a mata surutu, a cika ta da turanci da misalai, dole ka ce gaskiya ne saboda baka san abin ba. Ƙwaƙwalwarka kuma ba ta iya bincike ta gano ba. An na ce ƙwaƙwalwa ba ta iya bincike ta gano ba, shine ko da an zube maka bayanan ba ka iya tsintan na tsinta ka da na yarwa ba. Abin da ke nufi kenan. Amma in Allah sa ka yi karatun nan ko da digiri ɗaya, biyu, uku ka yi a wani fanni, to alhamdulillah in ka zauna duk wata shegantaka da aka curo, aka ce ga wata mata, wata karuwa sunanta corona ta zo tana kashe mutane, za ka ce kai eh zo ku yi min bayanin wannan corona ɗin. Mewa kai ne ma oga apil ɗin. Ba ga Malam Bashir na Sakwata ba? Me sunan Bashir, wane ne sunan shi? Bashir wannan wanda ya ɗan jinya kwanaki, Allah ƙare shi da lafiya. Mutum ne mai alamar gaskiya tare da shi, Allah ba shi lafiya. Wani Bashir fari haka? Bashir Sani ko ba ka ba? Ana corona ya zo ya kalubalance su cewa wannan ƙarya ne, virus ne da aka ƙirƙira. Ya fito bayani bisa ilimin da yake da shi na kimiyya. An ce first class material ne a nan ABU. Ina fatan fahimta. To kaga ana zuwa ka ce ga wata corona, sai ka ce ku zo ku yi bayani wace ce corona. Sai a ce maka eh wata cuta ce da ka ɗan taɓa nan sai ta zauna, wani ma in ya taɓa sai ta bi shi, wancan ma ya taɓa sai ta bi, duk abin. Wago bidiyon da suka yi ba ne, wai ga wani ya zo ya ɗauko wata mara lafiya mai corona, daga ɗauka juya ta shi sai ɗeba a hannu, yana zuwa kan famfo zai abin nan sai ya goga akan famfo, yana zuwa zai buɗe ƙofa sai ya goga a handle na ƙofa kuma. Shikenan wani ya zo buɗe kan famfo shi ma ya ɗiba. Ina fatan fahimta, ba ta ƙarewa. Shi ma da ya ɗiba, wani ya zo buɗe kan ƙofa shi ma ya ansa a can wajen. Ya je ya buɗe gate na mota zai shiga, irin motar ta jama'a ya dafa, wani ya dafa, duk gasan sai assembly suna ta ɗiba. To ai kaga wannan zauro a duniya kenan. Kafin ka ci aka duk gari ya kara wani masu corona ne. Kuma duk karkita jama'a malam. Aka rasa sakat. Akwai wanda ya hau Benin shi na jin ya fi wata nawa bai sauko ba, wai shi kada ta kama shi.
To kaga irin sai a zo a zube maka bayani, sai ka amfani da abin da kake na addinin musulunci da abin da kake gana abin da ke zamani, sai ka hukunci akan wannan abin. Da haka ɗalibai suna buƙatar dagewa ne wallahi. In da magabata suna dage a hadisi, kaga abu ɗaya za su ta yi, ko ba ka ba? To amma yanzu kai dobul aiki za ka yi. Yawwa, tuƙin tsaye za ka yi. Ka san tuƙin tsaye? Aliyu, ka san tuƙin tsaye? Allah shi karki ba Hausa. Ka san keken aka je hawa, ka san ai ba ka zo na kana tuƙa ka tafi ba, musamman kana sauri, sai ka tsaya kana yi sannan kai maka sauri, ko ba haka ba? To shi ne ba washe niyya suna maka aiki sai ka yi da gaske, sai a ce ai wani tuƙin tsaye ke akan kaza. Allah dai samu dace. Wannan hadisi kenan. Yau kuma kimiyya ta shigo cikin karatu kenan. Ko da yake annabi ne jefa mu cikin ta, ko ba haka ba? Fi ma yushbihul walad, ko ba haka ba? Kuma a cikin musulunci kawai ke da wannan. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Salamin qala akhbarana al-Fazari an Humayd an Anas radiyallahu anhu qala balaga Abdullah bin Salam maqdamun nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata fatahu faqala inni sa'iluka an thalathin la ya'lamuhunna illa nabiyyun. Qala wama awwalu ashra'is sa'a وما أول طعام يأكله أهل الجنة ومن أي شيء ينزع الولد إلى أبيه ومن أي شيء ينزع إلى أخواله. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم خبرني بهن آنفا جبريل. قال فقال عبد الله ذاك عدو اليهود من الملائكة. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أما أول أشراط الساعة فنار تحشر الناس من المشرق إلى المغرب وأما أول طعام يأكله أهل الجنة فزيادة كبد حوت وأما الشبه في الولد فإن الرجل إذا غشي المرأة فسبقها ماؤه كان الشبه له وإذا سبق ماؤها كان الشبه لها. قال أشهد أنك رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قال يا رسول الله إن اليهود قوم بهت إن علموا بإسلام قبل أن تسألهم بهتوني عندك. فجاءت اليهود ودخل عبد الله البيت فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أي رجل فيكم عبد الله بن سلام؟ قالوا أعلمنا وابن أعلمنا وأخيرنا وأخبرنا وابن أخبرنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أفرأيتم إن أسلم عبد الله؟ قالوا أعاذه الله من ذلك. فخرج عبد الله إليهم فقال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. فقالوا شرنا وابن شرنا وقعوا فيه. يهودي كنا مالا قال حدثنا محمد بن سلام. محمد بن سلام يا بام حديثي. قال أخبرنا الفزاري. الفزاري يا بام حديثي عن حميد shi kuma ya samu daga Humaydin an Anas radiyallahu anhu qala, daga sa Allah ƙara masa yadda ya ce balaga Abdullahi ibn Salamin maqdamun nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madina. Labari ya isa ga Abdullahi dan Salam na isowar manzon Allah garin Madina. Yanzu kaga balaga me fa'ilinsa? Balaga fi'il madin, Abdullahi shi da mafa'ulun bihi da mudaf ilayhi ko zuwa gare shi. Maqdamu shine sai zama fa'ilin kenan. Idan sai a ce kenan balaga maqdamun nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Salam. Jama'a kun fahimci da karatun yake aiko? Labari ya isa ga Abdullahi dan Salamin na iso manzon Allah garin Madina. Fatahu faqala, sai Abdullahi ya zo wajen manzon Allah sai ya ce inni sa'iluka an thalathin, zan tambaye ka abubuwa guda uku, la ya'lamuhunna illa nabiyyun, ba wanda zai san su sai annabi. Wato Abdullahi dan Mas'ud ya kai ƙolƙol, ai Abdullahi dan Salam ya kai ƙolƙoluwa mene a ilimin Yahudanci, yana da ilimi zurfi, dan haka ya san wasu abubuwa waɗanda ba ma kowa ya san cikin ma ko malaman Yahudawan ba. Kuma wanda zai ba da amsar nan sai dai annabi, ba dai wani ba Quraishi ko wani abin nan ba haka, ko wani jigajigin cikin su kenan. Yana so ya testify manzon Allah gaske ne ko a wani ne. Yace na farko ma awwalu ashra'is sa'a, me farkon alamomin tashin kiyama?
Anai yana nufin alamomi manya-manya. In ba ku manta ba, ashratu sa'a sun kasu gida nawa? Gida nawa? Gida biyu, huɗu? Gida biyu. Akwai ƙanana, akwai manya. Ƙanana tuni suna ta faruwa. Kullum ma gasar suna da bayyana. Amma akwai manya wanda annabi ya ce in suka fara zuwa to kaman tsakiya ce ta tsinke. Kun gane tsakiya ta tsinke ko? Irin wasan da yara suke cewa tsakiya ta ta tsinke. Ka san yanzu ba Hausa ma wai sai a ce wai taliya ta ta tsinke. Da Allah mata ku ringa gyara masu su ce taliya ta ta tsinke. Duk ɓata Hausa ne wallahi. Kai ma ni wallahi har bugu nake irin wannan.
Na masu gyarawa ma gane suke ce.
Mene?
Masu gyara su ma ya gane suke.
Taliya ta ta tsinke a ɗakin masoyina in durƙusa in ɗauka abin ne da kunya. Kai, Allah shi kyauta. Abubuwa dai sai baya suke yi. Wallahi ku ringa hana, ku koya masu yaren yadda ya kamata. In ba nufe ne kai, koya mashi nufanci yadda ya kamata. In inyamuri ne kai, koya mashi inyamaranci ko koya masa inyamuranci. Haka ake abin nan ɗin. Zai je kabila zai wasa zai wa'azi ne je na masa gwaranci, sai ka ga an ɓata iri. Ko ba ka za su ce ba? Annabi ya ce idan suka zo, au tsakiya shine abun wuya kamar na murjani ko kuma na abin da ake sa ina a zuzzura mashi kamar abin carbi haka ɗin nan. Ko ba haka ba, me wanda ake zirawa ta hanyar lilo. Ina fatan fahimta. To in ya tsinke aka ga zurr suke fita gaba ɗaya haka. To shine annabi ya ce in ta fara zuwa, manyan suka fara zuwa, to wannan sai wannan, wannan sai wannan, kuma daga nan sai tashin kiyama. Allah ka ba mu sa'a zuwa. Ba mutuwa ce matsala ba, sa'a je dai lafiya. Allah ka sa mu je lafiya, Allah ka datar da mu. To wanne ne farkon alamun tashin kiyama? To ƙananan suna nan faruwa, manyan suka zo to kuma a jere a jere su. Kaga dai akwai zuwan wane? Yajuju da Majuju. Sannan akwai mene? Eh? Akwai zuwan dujal. Akwai, to in suka zo wannan fa shikenan. Allah shi kiyaye. To sai ce na farko, na farko kenan ko? A bashi labarin menene farkon alamun tashin kiyama. Wa ma awwal da'am yakuluhu ahlul janna. Me farkon abincin da 'yan aljanna za su fara ci? Wa min ayi shay'in yanzi'ul waladu ila abihi. Da wani abu ne ɗa yake fusga ya karkata zuwa ga babansa? Wa min ayi shay'in yanzi'ul ila akhwalihi. Da me yake fusga ya rinjaye kafa zuwa ga akhwal, jam'i na khal shine kawu. Ba wai namiji kawai ba haka. Namiji a ce khal, mace a ce mene? Khala. To dan da an sa dukkan su ya shafe su haka. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, khabbarani bihinna anifan Jibrilu. An koyi sa'a ɗazu ɗazu na shine anifan. Ɗazu ɗazun nan mala'ika Jibrilu ya ba labarin dukkan wannan amsoshi da zaka yi, da tambayoyi da zaka yi. Qala sai ce fa qala Abdullahi, sai Abdullahi yake cewa zaka adu Abdullahi dan Salam kenan. Za kaka ji an ce qala Abdullahi, tunda ka saba an ce Abdullahi in shiru a ce dan Mas'udu ko? To sai ka kalli siyakin hadisi na maka wanda ake nufi. Yawwa, sai ce zaka aduwul Yahudi minal mala'ika. To ai wannan mala'ikan da ka faɗa wanda ya karanta maka amsar shine abokin adawan mu Yahudawa cikin mala'iku. In ji Abdullahi dan Mas'ud, ma'ana wannan shine abokin adawar Yahudawa cikin mala'iku. Dama Allah faɗa kul man kana aduwal li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi ko? Yawwa. To dama su suna adawa da mala'ika Jibrilu, har Mika'ilu ma sukan sa shi wani lokacin. Sai yake cewa fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma awwal ashra'is sa'a, alamun na farkon, wato abu na farko na alamun tashin kiyama, fanarun tahshirun nasa min al-mashriqi ila al-maghribi. Wuta ce za ta taho ta taso mutane suna gudu, masu yawo a jirgin sama, masu yawo a mota, tana kaɗa su zuwa ga magarib. Za ta fito da gabashin duniya zuwa ga mene? Yammacin duniya. Ina fatan fahimta. To kaga tunda manzala a Madina yake a nan wajen yake magana, sai ka auna ina gabashin yake kenan a daga Madina. Ina fatan fahimta. Mashriq shine wajajen su Iraki nan, Yaman, duk daga nan wajajen haka. An fahimci abin ko? To haka za a yi wannan wuta din. Shi za ga turawa suna ta fina-finai akan irin wannan abubuwa din cewa ga wata wuta ta zuwa ta ƙona duniya, suna ta wannan fina-finan kala-kala da predicting nasu dai. Akwai wanda ya ce mu akwai wata wuta na nan na saukowa, A yanzu ta ci kilomita miliyan nawa ne, tana nan tana ta tahowa a guje, za ta zo za ta ƙona duniya. Ce kai eh, a ka ji ustazu, annabi ya ga mani da tashin kiyama sallallahu alaihi wasallama. Kai Qur'ani yayi daidai, hadisi sun yi daɗi mala, in ka san sai ka zauna lafiya. Shi dai na firgice firgice ne, yanzu an ce tana nan ta ci kilomita kaza, wai daga can sama ne ta sauko, daga rana take, kuma auxiliary ne suke ta auxiliary ne ko wane ne zai yage, in ta sauko za ta sauka a Los Angeles, daga nan kuma za a duk ko ina zai ƙone da kaza da kaza. Na ce to an yi tashin kiyama kenan ko kake nufi? Eh to ai ka ga na ce a to wannan ba haka ba ne, annabi ya gama na tashin kiyama details, mala'ika ne zai hura ƙaho, kuma akwai mutane suna rayuwa sosai a lokacin, kuma ga wanda zai fara mutuwa an tashin kiyama, an hura ƙahon ma wani mutum manomi ne, gashi ga inda zai, duk annabi ya gaya mana. Don ba jahilai ba ne ko mun yarda da manzon Allah. Ina fatan fahimci abin. To malam shikenan kwa gani. To sai zo mu kuma kwanaki wa akwai wani sanyi da za a yi, su ma za ga inda Amerika suna ta fina-finan. Wani sanyi zai zo ya ringa kamar da mutane da waye da waye, duk za a mutu. Na ce kai in dai kiyama ce kake magana, to wallahi da Allah ya faɗa ita ce gaskiya, yadda manzo Allah ya faɗa, wani fi fi suri fa sai kaman fi samawati wal ardi, ko ba ka ba, to hura za ya ƙaho kowa ya mutu, amma ba wai hura kuma ƙahon kuma annabi ya faɗa cewa mala'ikan hura shi na nan ya makala abin shi a baki yana jira a hura, ba kakkai mai abin tawili. Saboda haka mu da mu fesa kyashin addinin musulunci, ina fatan fahimta, da rayuwar ma tsab muke ganin ta. Allah shi kyauta. To wutar dai suna ta fina-finai akai cewa za ta zo ta ce abin nan gashi nan. Da haka nabi ce abu na farko zai faru kenan. Kaga kenan ita wannan wutar da aka za ta kore mutane ba fa kashe su za ta yi gaba ɗaya ba, za ta tunkaro mutane su ta guje-guje, ba ita ce kuma tashin kiyama ɗin ba, amma alama ce daga ita za a yi samun wannan lokacin da zai faru. A ba mu san da lokaci ba sai san da Allah ya kawo shi. Wa amma awwalu da'amin ya'kulu ahlul janna, abincin farko da 'yan aljanna za su fara ci kuwa, fa ziyadatu kabid hutin, shine autar hantar wani kifi. Fa ziyadatu kabid hutin, an ta autar hantar wani kifi. Kun san an hanta? Hanta idan aka fito da ita da kyau, kun aka yanka ragon sunan gidanku gobe, ka je daga gefe aka zaga wani ɗan ɓalli gaban shi ba a haɗe yake ba, a ƙarshen shi ne kawai ke mene haɗe da hanta ɗin. Kun gane shi? Ƙarshen shi ne kawai ke haɗe da hanta ɗin, amma shi a ware yake. Shi sake ce ziyadatu kabidi hutin, a naman sa a rago duka a kowane abubuwa ɗin. Kuma na nuna cewa ashe kifi na da hanta, ba kamar da mahauta ke tsokalan masu kifi ba kenan, ko ba haka ba? Malam suna ku dai tsokalan masu kifi, kaga ashe su ma suna da wannan hadisi ya tabbatar da akwai hanta a jikin kifi kenan ko? Wai mahauci sai ce wai yana neman mai kifi ya bashi hanta. Kai me? Allah ne ya samu dace. Da haka ba ziyada kabid hutin. Wa amma shabahu, kamancece da fa sai ce fil walad game da da, fa inna rajula idza gashiya al mar'a, namiji idan ya kwanta da matar shine idza gashiya ha fa sabaqaha ma'uhu, sai zama ruwan shi ya riga shiga mahaifa, kana shabahu lahu, sai zama kamanceceniya ta zama na uban. Wa idza sabaqa ma'uha, idan ruwan ta ya riga, kana shabahu laha, sai zama kamanceceniya na ita uwa da danginta. Qala sai ce ashhadu annaka rasulullah, na shaida kai manzon Allah ne. Thumma qala ya rasulullah, sannan sai ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innal Yahuda qaumun buhutun, Yahuda ka gansu jama'a ne maƙaryata, shine buhutun, abu ai ba za su ce ayi buhutan jam'in mazarin shi kenan ko. In alimu bi Islami, idan suka san na musulunta, qabla an tas'alahum, kafin ka tambaye su ni waye, fahatuni indaka, za su yi min ƙarya a wajen ka su ɓata ni. Kaga sana'a su kenan. Sai gobe za mu yi sharhi. Faja'atil yahudu, sai ga Yahuda sun zo. Wa dakhala Abdullahi albaita, Abdullahi sai ɓoye a cikin gida. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ayu rajulun fikum Abdullahi bin Salamin, cikin kowaye Abdullahi dan Salam? Qalu suka ce a'lamuna wa bunu a'lamina, ta manyan mutane, manyan gida kenan, shi yafi kowa ilimi cikin mu, kuma baban shi dama malami ne, yafi kowa ilimi a cikin mu. Wa akhbaruna wa bunu akhbarina, ya fi mu sanin labaru da yau gobe, baban shi ma ya fi mu sanin haka din.
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da su, afara'aytum in aslama Abdullah, ya kuke gani dan Abdullahi ya musulunta? Qalu, suka ce adahu Allah min zalika, Allah tsare shi. Ina na akhyaruna ne ko? Ni akhyaruna ne ko? Ka san da har ko farko haka na fara karanta shi, saboda haka na san hadisi, amma a wannan suka sai ce akhbaruna, wanda ya fi dacewa kuma shine akhyaruna din, wanda ya fi mu mafi, wato fita, wanda ya fi kowa cikin mu shine akhyaru, jami na khair, wato superlative ismu tabdil na khairu. Kun gane? Khairu da sharru ana iya barin saka ya zama su ne ismu tabdil ɗinsu, amma akan iya sa masa hamza ɗin kamar da Ibn Malik ya bayar da alfiya cewa za ka iya cewa akhyaru da asharru. Ina fatan fahimta. Amma mafiya akan ce fulanun khairu min fulanin, ana nufin ne akhyaru min fulanin, ko fulanun sharru min fulanin, ana nufin asharru min fulanin. To amma nan ya fito daidai gashi nan akhyaruna wa ibn akhyarina. Kai jama'a, sai dai mu haƙura ko? To wa qala rasul, sai suka ce a'adahu Allah min zalika, Allah tsaye ga haka. Wa kharaja Abdullahi ilaihim, fa Abdullahi fito gare su, fa qala, ce ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida ba abota bisa cancanta sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kuma na shaida anna Muhammad dan aken Allah ne. Wa qalu, sai suka ce sharruna wa ibn sharruna, mafi sharrin cikin mu dan mafiya sharri, irin tsiya. Ina ba ta fahimta. Ai dama gidan sun gaji tsiya, sun gaji kaza da kaza. Wa waqa'u fi, suka auka suna ta cin mutuncinsa. Allah shi kyauta. Za mu ja birki sai Allah ya kai mu gobe, sai mu tashi akan wannan hadisi. Amurka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakurai da buka Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام.